Hangen dala ba shiga birni ba.
Saboda tsabar rashin adalci, rana tsaka kawai shugaban jam'iyya na riko ma ka hira da 'yan jaridu ka ce ka kori ƙofa, ƙofan nan ko jagora bai isa ya ga shugaban ƙasa ba, shi ke da hanya.
Ina gaya maka Yakubu ɗan gawan Jingau, wahainiyarka ta kiyayi ramar gwamnatin jihar Kano.
A dalilin su kuka da mu. To yanzu kuwa 2007 in Allah ya yarda za mu sha fansa, mu ma za mu kada ku.
Wallahi ku kiyaye mu, ina so in tabbatar muku APC sai mun fici fici da ita, mu da tsofaffin kansiloli da 'yan fansho.
Gwamnatin nan kullum tana tafka ta gaba ta baya tana warwarewa, sai propaganda an yi aiki, wani aiki aka yi a ƙasa?
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Cikin wani salo mai kama da mi'a rako ma baya, gwamnatin tarayya ta ɗage ƙarin harajin kaso 5 da ta ƙudiri aniyar aiwatarwa kan kowace litar man fetur. Ministan kuɗi Wale Edun shi ne ya tabbatar da hakan, inda ya ce gwamnatin ta yi la'akari da halin da tattalin arziki ke ciki da kuma yanayin da al'ummar ƙasar suka tsinci kansu. A don haka an jingine aiwatar da wancan ƙari har zuwa watan Janairun sabuwar shekara. Wannan haraji dai yana daga cikin dokar harajin da shugaban ƙasa ya sanya wa hannu a watan Yuni, inda aka ƙudiri yin wancan ƙari na kaso 5%, kwatankwacin ƙarin naira 45 kenan kan kowace litar man fetur. Sai dai kuma bayan yunƙurin gwamnatin ne masana da sauran masu ruwa da tsaki suka fara sukar tsarin, musamman da suke kafa hujja da halin da ake ciki na matsin rayuwa da kuma hauhawar kayayyakin masarufi. Wala Allah kuma wancan matsin lamba shine ya sanya gwamnatin jingine tsarin ƙarin harajin har zuwa watan Janairun sabuwar shekara. Yanzu haka dai abin jira a gani shine yadda gwamnatin za ta bullo da sabbin tsarukan da za su tallafi rayuwar al'umma. Tunda dai ta tabbata waccar dokar haraji babu makawa sai an aiwatar da ita komai daren dadewa. Kuma gabanin wannan lokaci bari mu dawo siyasar Kano domin jin irin wainar da ake toyawa, farawa da masu auna nauyin gwamnatin Kano, inda Junaidu Ibrahim Kabo ke cewa gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ciri tuta.
Bisa namijin ƙoƙari da ike yi a jihar Kano, ba dare ba rana, baya Kano baya Abuja baya wasu makotan jihohi, kullun ta Allah burinsa ya ga ya taimaki al'ummar jihar Kano, ya gyara jama'ar jihar Kano, ya gyara titunan jihar Kano, ɓangaren ilimi ya zama uban ilimi a jihar Kano, ɓangaren lafiya ya zama uban lafiya a jihar Kano, ɓangaren security gashi nan an magance kwacen waya da faɗan daba da ake fama da shi a garin nan. Alhamdulillah, mai girma gwamna, wannan al'amari da ka ɗauko yayi daidai, muna goyon bayan ka. Kuma 2027 mai girma gwamna, in Allah ya yarda kai ne zaka zarce da kujerar gwamnan jihar Kano. Tun da aka fara gwamnati shekara 2 babu wata baraka da ta shigo a jihar Kano illa ɗinke baraka da gwamnan jihar Kano yake yi. Ina so in daɗa jan hankalin 'yan jam'iyyar APC, makiya gwamnatin jihar Kano, makiya injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, to ina kira a gare ku ku gaggauta janye kalamanku, domin muna da likitan gyara kwakwalwar 'yan siyasa na jam'iyyar APC. Akwai jagoran fita kunya, jagoran 'yan rediyo shine Alajiji na Goda, Allah ya saka maka da alkhairi, da kwamishinan information Comrade Abdullahi Waiya. Ina daɗa jan hankalin al'ummar jihar Kano da a fito ai katin zaɓe. Katin zaɓe shi zai kai mu gaci, shi zai sa mu ƙara kayar da jam'iyyar APC a 2027 in Allah ya yarda. Don haka ina so in daɗa jan hankalin mutane a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, ƙarƙashin jagorancin Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso da mo sarkin haƙuri. Yau duk wanda ya gina shi yake so ya ga ya rushe shi. Mai girma jagora injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, halin da ka ɗauko ka ɗora mu akan shi na haƙuri.
Ba wai iya Junaidu Ibrahim Kabo ba, hatta Kabiru Situwari mun gado shigowa ya da martani ga waɗanda suke kalubalantar gwamnatin Kano, wanda ya ce idan har za a yi karatun baya to fa ya zama wajibi a yaba wa gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Muna so mu gaya wa duk wani ɗan adawa na jihar Kano, musamman irin su Aminu Gurgu Mai Fulo, irin su Sani Tanga, irin su Yakubu Ɗanga Wanjin Gau, kai da duk wanda yake ganin wannan gwamnatin ta tsone Masa ido. Muna gaya muku, muna ƙara gaya muku, gwamnatin jihar Kano, al'ummar jihar Kano sun mata shaida. Abun mamaki, abun takaici, wai ɗan APC shi zai dinga challenging ɗin wannan gwamnatin. Yau a jihar Kano duk harkar da ka kalla, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf yana kan jiki kan ƙarfe gurin tabbatar da adalci a jihar Kano. Yanzu yau yau ɗin nan aka kaddamar da yi wa almajiran jihar Kano rijista. Duk almajirin da yake a jihar Kano, mai girma gwamnan jihar Kano ya ba da dama a yi masa rijista, idan ba shi da lafiya a tura shi shaka tafi na kusa da wannan unguwa ya karɓi magani kyauta. Yau tun da aka kafa dimokuraɗiyya a jihar Kano, a gaya mana wanda ya taɓa yin wannan tsarin. Kullum mai girma gwamna tsari yake na tausasawa al'umma, kullum mai girma gwamna tsari yake na jin kan al'umma, kullum mai girma gwamna tsari yake na tausayin mutane da mata da marayu. Mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ka cika zakaran gwajin dafi ɗaya tamkar da dubu. Kuma dole mu yabawa jagororinmu, musamman irin su Honorable Alhaji na Goda, musamman da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya. Duk mutumin da ya taimaki wannan tsari, za mu fito mu gaya wa duniya lillahi billahi, domin wannan tsari mai girma gwamna ya kafa tarihin da babu wani gwamna da ya taɓa kafa shi a jihar Kano.
To amma Kabiru Situwari mun gado na faɗin hakan ne lokacin da ahalin Kwankwasiyar ke ci gaba da shan suka, musamman irin zaizayar magoya baya da jam'iyyar ke ci gaba da haɗuwa da shi, wanda baya-bayan nan da jam'iyyar ta NNPP ta ayyana korar Honorable Abdulmumin Jibril Kofa, kuma hakan ne ya sanya dattijo Sadagar Kaɗan Batta shigowa tare da faɗin akwai yiwuwar tarihi ya maimaita kansa, tunda dai bayan mayar da uwa yanzu haka jam'iyyar APC ta samu riba.
Dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zakar ƙudiri. Ja'in Ina mamakin 'yan Kwankwasiya.
Baba.
Maimakon jama'a fa neman su ake. A ce ka rinka koran mutane da kanka. Domin me shugaban jam'iyyar nan nasu shi ya kori Kawu Sumaila. Mu mutanen APC muka tsince. Ya kori mai girma Kabiru Alhassan, suka kori Sani Rogo, suka kori Alma da Waki, sannan yanzu sun kori Ƙofa. Shi ma Ƙofa Allah ya ganar da shi ya dawo cikin mu. To ya kamata mu mu kyautata musu da suka higo cikin mu. To mu muna musu maraba marhabin da higowa cikin mu. Na ɗaya Abdullahi Umar Ganduje ya nemi musu maraba marhabin. Sannan mai girma shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas da sakatarensa da esco ɗinsu su ne musu maraba marhabin da higowa. Sannan mai girma sanata Honorable Barau Jibrin ya nemi musu maraba marhabin. Abbabuci ya nemi musu maraba marhabin. Hamisu Ibrahim Cirai ya nemi musu maraba marhabin da higowa cikinmu. Kuma an ba ku manta ba, wa'annan da muka yi barinsu da farko kuka tsince a dalilinsu kuka kada mu. To yanzu kuwa 2007 in Allah ya yarda za mu sha fansa, mu ma za mu kada ku. Kuma gahi sun higo cikinmu hamma da gyara na Alma da Waki wanda da naku ne, to gahi kun barar da hi shi ma ya dawo cikinmu. To mu nemi maraba marhabin lale. Saboda haka Honorable Barau Jibrin Kabo, ka ci gwagwarzo, komai muke so kayi. Kowace local gamman ka sa wutar lantarki, kowace local gamman ka sa ruwan famfo, kowace local gamman tiyata irin na Abuja, kowace local gamman kai mana university. In dai ayyuka ake so, to in Allah ya yarda 2027 Barau Jibrin ka zama gwamnan Kano da yadda Allah.
To amma dattijo Sani Garka ɗan Batta na faɗin hakan ne a gabar da Honorable Sunusi Kata Madobi ke cewa mabiya jam'iyyar APC ba su da bakin da za su soki gwamnatin Kwankwasiyya, tunda dai Hausawa na cewa na ji daɗi shine gari.
Abinda nake so in gaya wa 'yan siyasa na 'yan APC, musamman kala da kai da Black, kuna da bakin zawo ga talaka jihar Kano. Mu ba 'yan APC ba ne kuka zalunce mu. Kai ka fara cewa ka biya kansiloli kuɗi. Yanzu gwamnatin Abba mai albarka mai mutunci tana biyan kansiloli kuɗi, tana biyan 'yan fansho, tana aiki, tana 5 km sun ga an gyara mana madubi kamar a Madina ko Saudiya. Amma ku saboda ku ba biya Allah ne makiya an faɗa kowa zai siyasa ya koma garin zamana. Ai kowa san daga inda izo. Mu 'yan jihar Kano da iyayenmu da kakanninmu 'yan ƙasa 'yan gari, sai an magana ku ce an muku gori. Har wani ɗan APC ya isa ya kalli Kwankwaso ice zai ga mai wata magana. A nan jihar Kano soya basu ba Kwankwason ba ne. Ina su Dan Gwani sun ba Kwankwaso, ina su Aminu Dabo sun ba Kwankwaso, ina su Rabiu Suleiman Bichi sun ba Kwankwaso, ina su Alima Daki duk sun ba Kwankwaso. Dan ku waɗannan cima zauna.
Yan ke kayi na yan siyasa da kun bar Rabiu Kwankwaso har ku dinga wani magana. Injiniya Rabiu Kwankwaso ina da sa'a ne a siyasa. Mutumin da ya zo jihar Kano bai da kansila, bai da ciyaman, bai da gwamna, ya kafa gwamnati, kuma sannan suke taimaka mu yan APC da aka cuta. An fi sukata turjiya ne a siyasa. Mutum ko iban magana a rediyo ko kai ya bari, bai isa ba ya ce zai zo ga injiniya Rabiu Kwankwaso. Muna kasan nan, muna jihar nan, mu da aka cuce mu aka zo aka taimake mu a gwamnatin injiniya Rabiu Kwankwaso. Har wani ci ma zaune ya kalli injiniya Rabiu Kwankwaso a jihar Kano ya ce zai gaya mai magana, ko mai wasa da biri da yi, wallahi bai isa a jihar Kano ce zai kalle mu zai mana rayin kunya ba. Yan ke kai na yan siyasa, mu da aka yi gwamnatin a garin namu shekara da shekaru ba mu taɓa bin injiniya Rabiu Kwankwaso ba, amma mutumin nan ya kafa gwamnati ya sa a taimake mu, ku zalunce mu a jam'iyyar APC, jam'iyyar da ba ta da manufa, jam'iyyar da ba ta canza ta ba. Dan Rabiu Kwankwaso ya zo ya ce mu tsofaffin kansiloli a taimake mu, a taimake yan fansho, har a samu wani ci ma zaune ya ce zai ga Rabi injiniya bakan magana a jihar Kano. In ban da ku marasa manufa, injiniya Rabiu Kwankwaso i fatali da ku, ya kafa gwamnatin albarka, Abba gida gida, Abba mai alheri, Abba mai mutunci, gwamnan jihar Kano mai san al'umma, mai san yan siyasa, mai san yan fansho. Na ji wani tsagera da ya isa a jihar Kano ya ce zai fito mu ya gaya mana magana. Mu ne yan APC, muka zaɓi APC, kuka cuce mu, kuka tafi Abuja kuka tare kul. Wallahi ku kiyaye mu, ina so in tabbatar muku APC sai mun fici fici da ita, mu da tsofaffin kansiloli da yan fansho.
Honorable Sunusi Kata Madobi kenan, shugaban ƙungiyar tsaffin kansiloli mabiya jam'iyyar NNPP. Kuma gabanin sake kome kan wannan gaba, bari mu leƙa ƙaramar hukumar Kiru, inda muka jiyo injiniya Kabiru Salisu na wasu jawabai yayin duba aikin magance zaizayar ƙasa da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ke yi.
APC alheri waraka. Yanzu ga ma'arafin Kunza, gada Kunza kamar yadda muka gani ga ta an fara, kuma insha Allah yadda yanayin gurin ya nuna, in ba ruwa ne yayi yawa ba, da wuri za a gama ta. Mutumin Kiru Yako idan yana son ya shiga Bebeji, tafiya ce ta minti 10 ka shiga Bebeji. Don haka muke godiya ga Sanata Kawu Sumaila a bisa wannan tagomashi na arziki da yake mana a wannan yanki namu na Kiru da Bebeji. Ina son in daɗa gaya ma sanata, a Kiru da Bebeji akwai hanyoyi guda 10 ba wanda ba mu taka mu a matsayinmu na injiniyoyi mun yi zane, mun yi bil, mun yi design. Za mu kawo wannan a duba banda wannan ayyukan da ake mana. Allah ya ba da iko a ɗiba a ciki a yi mana ɗaya ko biyu ko uku ko guda 13.
Ba wai iya injiniya Kabiru Salisu Kirba da ke yabo ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, shi ma dai takwaran sanatan, wato wakilin ƙananan hukumar Rano, Kibiya da Bunkure, Honorable Kabiru Alasar Rum, shan nasa yaban yake ta bakin sakataren tsare-tsaren NNPP mai kayan marmari na ƙaramar hukumar Bunkure, wato Abdulkadir Baballa Abdu Jalabi.
Ya zama wajibi mu gode Allah maɗaukakin sarki da ya bamu wannan ɗan majalisar tarayya ɗaya tankar da dubu, domin ba a taɓa yin sa ba a Najeriya ma gaba ɗaya, babu ɗan majalisar tarayya irin wannan. Yanzu idan ka zo ranar Kibiyar Bunkure kai na ake watsi da sola, ai abin dole za ka gode masa, ka gode Allah shi ma da ya nufe shi yake wannan aiki. Kwarai da gaske ga sola nan bula adadin guda 462 ana rarraba ta akwatu akwatu. Yanzu abin da ake kira a ranar Kibiyar Bunkure Kabiru Alasan Rim gida gida, kuma lallai muna ƙara tabbatar mutane sola ba a fara kawo ta ba ma, so yake a yi aranjin ɗinta ko ina ka zaga sai ka ga aikin Kabiru Alasar. Muna godiya ƙwarai da gaske ta ƙarƙashin jagorancin Honorable Rabi Bala Bunkure, Kwamanda General na yaƙin neman zaɓen Kabiru Alasar na ƙaramar kuma Bunkure, dambu mai hawa uku, kuma dan gwagwarmaya ta gaske, Dakta Aboko, hafizin Alkur'ani.
Abdulkadir Baballa Abdu Jalabi kenan daga ƙaramar hukumar Bunkure. Haka abin yake a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa, inda kwamitin ci gaban ƙananan hukumomin ƙarƙashin jagorancin Abdul Jami'u Yankatsare ke ci gaba da kai ziyarar gani da ido kan ayyukan da wakilin tarayya Barista MD Hassan yayi a yankunan. Har ma a wannan rana aka jiyo kwamitin a mazaɓar Gogel, inda Biliya Abubakar Gogel ya yi wasu jawabai.
Yau jirgin mu ya sauka a mazaɓar mu, ban mazaɓa mai daraja, mazaɓar Gogel, don tabbatar da irin aikace aikacen da mai girma barista ya kawo. Al'umma mazaɓar Gogel, yau kun tabbatar jirgi ya zo. Wannan zagaye da wannan tafiya take yi tana tabbatar da aikace aikacen barista, saboda mun kalubanci wannan ɗan majalisar tamu, ɗan majalisar mazaɓa ɗaya wanda ya faɗi ya shekara 12 bai taimaki al'ummar ƙaramar Ba.
Kujera ya dumama.
Kuma ya aiki a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu bai taimaki Warawa ba. Mun kalubalanci mai girma Honorable Mustapha Bala Dawakin Kudu da Warawa da yaransa a shekara 12 a tenos ta farko su faɗa mana aikin miliyan 5 da mai gidan ruwa yi, ba su kawo mana ko ɗaya ba. Yau gahi mun zo mazaɓar Gogel, mun tabbatar da sololi da mai girma Barista ya kawo guda 20 wanda a cikin aikace aikace da Barista yake kowace mazaɓa.
Gaya musu
A yau ga na gindin solan nan, wannan sola ya bada hasken wuta, hasken wuta ba dare ba rana, musamman idan dare yi garin Gogel yana ɗauka haske. Wannan a hawa na farko Kuma ita wannan solar, a wannan bincike da muka yi, mun tabbatar da cewa ba fa iya mazaɓa da aka raba solar nan ba, mazaɓu 30 Dawakin Kudu da Warawa, mai girma Barista duk da bashi da lafiya yana kwance, ana aikin alkhairi, ana raba wannan mazaɓu.
Kamar a Madina wallahi, gaskiya ne, mu shaida ne.
Yau gashi mun tabbatar da wannan aiki, domin ga ma a mazaɓar Gogel mun tabbatar da wannan sololi, mun tabbatar da wannan aikace aikace, banda taimakawa marasa lafiya, da taimakawa matasa, da taimakawa masu buƙatu da Barista yake.
Honorable Buliya Abubakar Gogel kenan, ɗan siyasa a NNPP ƙaramar hukumar Warawa. Kuma da wannan ku zo mu je batun karyewar gadar nan da ta damu al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso yankin 'Yan Shana, inda a wannan Talata aka hango masu kishin yankin na kai kokensu zuwa fadar gwamnatin Kano tare da gabatar da bukatun aikin waccar gada da kuma ci gaba da aikin makaranta. Har ma guda cikin waɗanda suka yi wancan koke, Abdulmutallib Usman 'Yan Shana, ke ƙarin haske.
Mun zo ne a madadin al'ummar gari gaba ɗaya domin gabatar da koken al'ummar wannan gari. Na farko dai akwai gadar garin 'Yan Shana, wacce hanya ce guda ɗaya wacce ta daga Na'iba zuwa garin 'Yan Shana. Wannan gada Allah ya mata karyewa ranar Alhamis da daddare wayewar garin Juma'a. Tunda hanyar nan ta karye, al'umma ba sa iya fitowa su gudanar da harkokinsu na kasuwanci, da ɗalibai ba sa iya zuwa makarantu. Wannan shi ne muka ga dacewar mu zo mu gabatar da mai girma gwamna wannan koke namu. Sai kuma sauran matsalolin gari irin wanda ya shafi makarantar secondary school da ake gina, irin wanda ya shafi transformer da makabarta.
Wace amsa kuka samu daga gwamnan a gidan gwamnatin?
Gaskiya ne, mai girma gwamna ya tare mu kuma ya karɓe mu hannu biyu, kuma ya yaba mana bisa yadda muka kawo kokenmu, kuma ya ji daɗin abin da muka zo muka yi. Wannan mun gani a fuskarsa kuma mun ji daga bakinsa. Na haka mai girma gwamna dukkan waɗannan alƙawarurruka da muka, dukkan waɗannan ƙorafe-ƙorafe da muka shigar, ya tabbatar mana da cewa wannan in Allah ya yarda sun zo ƙarshe zai aiwatar da su kamar yadda ya tabbatar mana da su ta bakinsa, kamar yadda yake cewa wannan gada ga mazananta ya nuna mana, kuma a executive council za su tabbatar da ya yi approving din wannan gada cikin lokaci kalilan za mu ga an fara wannan aikin gada. Makabarta ma nan take ya bada umarni ta hannun chief of staff cewa zuwa duba a yi magana da duk shugabanni na gari da na local government a ga yadda za a zo a samar da ita. Maganar makaranta ma nan take ya tabbatar da mai girma kwamishinan ilimi cewar za a ci gaba da wannan aiki tun da duk muna gurin gaba ɗaya. Alhamdulillah, babu da za mu ce sai godiya. To wato ita dai wannan gada an yi ta ne tun 1992 zuwa 93, lokacin da Right Honorable Yawo Abdullahi Yan Shana yana sakataren karamar hukumar Kumbotso, lokacin aka yi wannan gada, aka kuma share hanyar tun daga Zaria Road har ta kai Limawa. To a wannan lokaci aka yi wannan gada, yau shekara ta 32 zuwa da uku, sai wannan lokaci Allah ya mata karewa. Kuma ita kanta wannan makarantar boko ta.